Allah ya ce sun san cewa akwai kiyama, ya alamuna ha bil istidlal.
Na'am.
In aka ce sun san akwai kiyama, to wai ta yaya zaka ba da hujjar cewa misali yadda ka da ita da imaninka da ita, tunda gaibu ce?
Na'am.
Shine sai ce bil istidlal, da dalilai. Dalilan nan shine ayoyi na Alqur'ani sun tabbatar, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar.
Na'am.
Wannan su ne da istidlal kenan, da shiryarwa yadda malamai suka nuna. Sannan sai ce a da hum, an maimaita hum din sau biyu, da ya ce wa hum bilakirati, sannan sai ya ce kuma hum yuqinuna. Kaga hum ta zama sau biyu. Me ya saka? Sai ya ce lima a fasala bainahu wa bainal kabar, saboda ya rabe tsakaninsa tsakanin kabar, ma'ana tsakanin kabar da ya ce allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata.
Na'am.
Wannan din kaman mubtada ne. Sai ya ce wa hum bil akhirati, hum yuqinuna shine kabarin. Shi yasa sai ya ce, shi yasa aka kawo hum din so biyu, ya rabe tsakanin wancan mubtadan da wannan kabarin. Ina ba ta mun gane.
Na'am.
Sai Allah ya ce innal ladzina la yu'minuna bil akhirati, lalle ne waɗanda ba su yi imani da ranar lahira ba.
Na'am.
An ambace ta yawmul akhirati, ranar lahira, saboda ita ce rana ta ƙarshe. Daga ita ba wata rana. Yanzu yau muna Juma'a ko?
Na'am.
Gobe Asabar.
Na'am.
Jibi Lahadi.
Na'am.
Haka zai yi ta tafiya har ya juyo, an zo wata Juma'a, sai wata Asabar, har ya zo an zo wata Alhamis, Juma'a, Asabar, har ya tafi. To akwai wata Juma'a guda ɗaya da Allah ya ware. Ita idan ta zo wannan Juma'ar ba ta da Asabar.
Na'am.
Juma'ar ƙarshe da an yi ta kawai babu zancen wai gobe Asabar, babu. Ita ce Juma'a ta ƙarshe.
Na'am.
To a ranar za a tada kiyama. To shi yasa aka ambace ta da yawmil akir, yawmul akir, ranar ƙarshe.
Na'am.
Rana ce ta ƙarshe gaba ɗaya, an gama ranaku gaba ɗaya kaf. Sun ranar nan su wata duk da su ake lissafi ba, rana ta huɗu ta fada a samu awa 12, a samu awa 24 ba, a'a, balle a samu sati, a samu wata, a samu shekara a yi lissafi. Ina izan shamsu kuwirat wa izan nujumun kadarat. Ranar ma an burkice ta, su taurarin nan duk babu, an tashi hasken su gaba ɗaya. Za ga rana an zazzago da ita ta zo ƙasa.
Gaske.
Ta yi ƙasa, ta zama baiwa, a fidda ita gefe tana jiran hisabi. Ita ma wata na jiran hisabi. Ba wani zancen wayo ga taurari, babu, duk babu. Saman an rushe su gaba ɗaya, ga ƙasa an shimfiɗa. Da me za a yi haske? Sai cewa ashraqatil lardu bi nuri rabbiha. Da wani haske ne musamman na Ubangiji za ta haskaka, a nan za a yi hisabin. To shi yasa aka ambace ta ranar ƙarshe. To shi ne kiyamar mutum. Da ka mutu kawai an gama ai. Da mutum ya mutu kiyamarsa ta tashi shi. Ranarsa ta ƙarshe ta zo kawai ai.
Na'am.
Allah ya ce la innal ladzina la yu'minuna bil akhirati, lalle wanda ba su iman da ranar lahira ba, to lalle su zayyana lahum a'malahum, mun ƙawata musu ayyukansu.
Na'am.
Alqabiha, mara kyau, bi tarkibi shahawa, suna biyo wa san rai, hatta ra'awha hasanatan, sai su dinga ganin aiki mara kyan ne, amma sai su dinga ganin kamar mai kyau.
Gaske.
Allah ya ce hum ya'mahun, sai aka bar su suna dimuwa, ya tahayyaruna, suna kaiwa suna kawowa cikin mummunan aiki, li qabiha indana, saboda munin ta a gurin mu, inji Allah. Na'am.
أولئك الذين لهم سوء العذاب.
Na'am.
وهم في الآخرة هم الخاسرون.
Allah ya ce ula'ika, waɗancan kai su nesa, wanda suka karyata da yinin kiyama ba su yadda da ita ba.
Na'am.
To lalle lahum su'ul azab, su suna da mummunan azab.
Na'am.
Kenan wanda bai yadda da kiyama ba shi ake cewa kafiri.
Na'am.
Musulmin da ya yadda da yinin kiyama, ya yadda da kaɗaitakar Allah, ya yi imani da manzanni, shika-shikan imani, musulunci duka ya yadda, ba yadda za a yi kace masa kafiri. In ka ce mutum kafiri, kawai ka ce masa bai yadda da kiyama ba, bai yadda akwai Allah ba, bai yadda da annabi ba, bai.
Bai yadda da sallah lokaci biyar ba, bai yadda da azumin Ramadan ba, bai yadda da fidda zakka ba, bai yadda da aikin hajji ba. In dai kace mutum kafiri kawai ka mai da shi haka. To ka akwai gyara aika dubu dan uwanka musulmi ka ce masa kafiri. To Allah ya ce su kafirai su ne wanda ba su yadda da yinin kiyama ba, sannan suna da mummunar azaba, wa hum fil akhirati, sannan kuma ranar kiyama humul aksarun, su ne mafiya tabewa. Ai ma'ana limasirihim ila nari, saboda ƙarshen su da ya wuta ne. Mummunan tabewa ta ƙarshe kuma a ce mutum an kai shi wuta.
Allahu akbar.
Allah ka kiyaye mu daga wuta ya rabbal alamin. Mun zo kan nusu, za mu ajiye a nan, sai gobe insha Allah sai mu ɗaura daga inda muka ajiye, sai mu ci gaba in Allah ya yarda. Abinda muka fassara daidai, Allah ya ba mu ladan mu duka. Abinda muka yi kuskure ko tuntuban harshe wajen fassara, Allah ka yafe mana gaba ɗaya ya rabbal alamin. Sadaqallahu azim. Sha akwai mai zafi?
To. Sa. Amo ce.